Magana da nake so in gaya muku yanzu, kun ga duniya cikin kunci take da wannan. Wallahi ba dukkanin kuncin da kuke gani bane da gwamnati ne. Kun ga wannan kuncin da kuke gani, wallahi galiban shi daga hannun mutanenmu ne, waɗannan talaka na tsakiya, musamman manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Kun ga mutanen nan biyu kuma na ƙasar Hausa, ba su da tausayin al'umma. A nan ne kake samun mutum mai mugun rashin tausayin al'umma. Kun ga wannan canjin da kuke gani na naira, mutane suna shan wahala. Kuɗaɗen nan fa, kun san dai ai kuɗi, wai menene ma kuɗi tukun? Zinaran da kake da shi ne a aje, su ne ake dubawa, sun kai miliyar kaza, sai a buga maka miliyar kaza. Ai ƙasar ta hiku ajiyayyen zinare ta hiku yawan kuɗi ko? Idan haka ake buga shi su tutu kawai takardu ne, ba tare da ka ajiye komi na kadara ba, ya da ba daraja. Kenan kun ga lamba lamba gare su. Kana da zinare, bon ne, kaman bon turazar ne. Kana da zinare ɗinka na miliyan 10, sai ka ajiye shi, ake baka bon, kana alama kana da ajiyar shi. Wannan abin da kake da ajiyar shi, mai lamba 1, mai lamba 2, har zuwa adadin kuɗin da kake da shi. Idan ka zaro mai lamba 1 ka bada aka baka, sai a soke. Ya gama aiki ko bai gama ba? Ka sake ɗauko shi ka sake kasawa? To haka kuɗi suke. Kenan idan aka ce naira miliyar kaza ce aka buga kuɗin Najeriya duka, adadin lambobin banki za ta ɗauka ta buga, ita ce za ta tura ma bankunan kasuwanci. To kar ku manta, waɗannan manyan 'yan siyasa ɗin, manyan kuɗaɗen bankunan nan da kuɗin da yake jarin bankin na wani ɗan kasuwa da wani ɗan siyasa, da an turo sai su yi magana da manajan bankin, to kariki, saboda ga zaɓe ya taho, nerorin su yi kaɗan, jama'a ta sha wahala, he mu mu ci zaɓe, mu ce kun ga yadda aka muku ƙeta ce. Kun gane yadda abin yake? Wane mahaukaci ne zai ƙwace kuɗin mutane kawai ya tse? Kenan manyan banku, yaran manajojin bankin nan yaran su ne. Abin da ba daga banki bane ake yin abin. Su kuma 'yan kasuwa da suka ga haka suka ce ai dama ta samu, sai su ajiye abin su. In ka zo da naira, kamar misali ka zo da jika, sai ce wani jika bata karbuwa, abin asalin hilla 100 ce bai karbuwa, an daina karɓar ta. In ka matsu, shinkafa ce kake so, yara suna kuka a dawa, ka zo da kuɗi an ce ba a so. In ya ga ranka a bace ce haka, kiran da ka sani dala 100, tunda ni ma zan daure, ba sani ba ko haɗuwa ko ba haɗuwa ba, ka saya jika 2, zan taimake ka in samu ka ji jika 2 da wai zai taimake ka. Sai suka karɓe waɗannan kuɗin suka baka kaya ‘yan kaɗan, suka tsiyata mutane. Su ga manuwar su samu kuɗi, su wancan kuma manuwar su samu mulki. To shi kuma Allah yana nan yana kallon, sai ka gama tsiyarka akwai wanda zai bullo maka. In wa ya shirya dai kun san Allah ba zai bar shi ba ko? Allah sa Allah sa mu gani. Yanzu idan ka zo yanzu ka ce kana son naira, ai akwai sabo ko a nan garin zaka same ta. Idan ka je da jikakka a hannu, sai su ce maka 800. Amma idan ka ce to transfer za a mini, ga lamba akawun ɗina, ga jika ka to 150,000 ne, sai su tura, saboda sun san a banki akwai kuɗin. Amma kai da baka lamba akawun, sai su kada ka 300 nan take. Idan irin ka suka zo aka yi cinikin kamar miliyan 1000, kana zama yanzu a sati ɗaya sun yi kuɗi, kuma ku sun talautar da ku. Abin da ka tahi a 800 takwas nan ka sai da ka faɗi 300, ka je ciniki na miliyan 20, ka faɗi 300 uku so miliyan 20, me za ka ci riba? Kai da ƙaramin ɗan kasuwa sun durƙusar da kai, sai kai ta zage-zage. A nan daga nan da magana aka bige ka baka kawa ka tayi a kare. Wala duk shigantaka ce. To wallahi to ba a samun aljanna da irin wannan ketai. Mutanen mu miyagu ne. Ban da ma mu, ina ne kake samun mutum ya cika tukunya da kuɗi har ta raka wari? Ka san dai bai musu zakka. Wallahi tallahi akwai wani mutum da aka ga da ya zo wani cinikin wani gida, Allah mutum he ka bashi sadaka, amma ashe mai kuɗi ne. A nan wata shekara ana rabon kunu, ana gwagwarmayar rabon kunu, wani mai kuɗi ya yadda miliyan 1 a 1984 aka ba shi kunu ya yadda miliyan 1.
Sai aka tsinta, sai aka gan shi ya dawo yana bin san shi a birni. Ka san bakin sakare mai bin san shi a birni ko? Ai alamun hauka ne. Kai dattijo lahiya? Ya ce wallahi nan wata wani dan kulli na laya ce. Aka ce faɗi gaskiya dai. Ya ce miliyan 1 ne. Ya ce ga kuɗin ka baba, yanzu kana da miliyan 1, ba madadin ka tsaya ka ci abinci baba, shine kake bar kunu. Da Allah yanzu wannan to shi ma bai ci ba, ka gaya mini ya baka ya yi zakka a cikin su? Sai ya gama tsiye shi kaf, wata jaraba ta faɗa shi, wasu za ci kuɗin. Haka ne fa muke ta yi fa masu kuɗin mu wannan ne fa. Shi yasa kake ganin abubuwa sa ta wannan. Shi kuɗi alkhairi da kashe su da abin da ya kamata ake yin su. Menene sirrin Laraba da kaga Allah ruwa musu asiri? Sadaka suka su sun gamsu, badawa bai hanawa. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ka gafarta mana. Allah ka zama da mu lafiya. Allah ka samu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.